Ingantattun magudanan ruwa na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da al'umma ke buƙata domin rayuwa cikin ƙoshin lafiya. Sai dai abun ba haka take ba a wani yanki na anguwan Magaji da ke ƙarƙashin Makama B sun rasa wannan damar. Mazauna anguwar dai sun nuna irin yadda suke fama sakamakon yin biris da aka yi da wata babbar magudanar ruwa da ke anguwar. Ɗahiru Kaura mazaunin anguwan ne, ya nuna irin buƙatar da ke da akwai.
Muna kira ga gwamnati ya dube mu da idon rahama, don wannan lambatun ya daɗe ana mana alkawura, ba mu ganin biyan bukatansu. Kuma lambatun nan ya haɗa wajen babban unguwanni guda biyu, wanda ya fito daga in ka bi junction Sanda ka gangara Fadamatu, wannan hanyar ɗin zai iya kai ka har Damare Polo, ya fitar da kai Wuro Cekke. Muna kira ga gwamnati ta yi ƙoƙari ta dube mu kuma yadda za a mana wannan aikin, don yana cin mana gidaje, yaranmu suna jin ciwo wannan lambatun, ba ƙaramin cututtuka muke samu ga lambatun nan ba. Muna kira da gwamnati ta taimaka ta dube mu da idon rahama, ta duba yanayin da muke ciki.
Malam Umar Buba shi ma mazaunin wannan anguwan ne, ya ce wannan babban lambatu ba ƙaramar ta'adi yake musu ba.
Gaskiya muna samun damuwa da lambatunmu. Wannan lambatu a gaskiya muna samun damuwa da shi, saboda lambatun nan shine kaɗai wanda ruwa cikin gari kama daga kasuwa, babban kasuwa a Prison Junction, duka a wurin yake haɗuwa sai ya gangara zuwa anguwan nan. Sometimes muna samu idan ya zo ɗin nan yana shiga gidaje, wallahi ba daɗi sam. Saboda haka muna kiran gwamnati da Allah ta taimaka ta zo ta mana culvert ya samu da ruwan yana gudana yadda ya kamata.
Wannan anguwar dai tana cikin ƙaramar hukumar Yola ne a jihar Adamawa. Anguwar dai bai taɓa cin wata moriya daga gwamnati ba, kama daga ta tarayya har izuwa ta ƙaramar hukuma. Abubakar Halidu, VRTV, daga Yola a Najeriya.